أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا من الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم تعالينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مدمة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Wa man yamshi ala arba'in, da kuma adam wanda suke tafiya da ƙaho huɗu, kamar irin muna ganin kamar ana irin kamar tumakai, irin da kamar shanu da sauran ƙaho huɗu. Allah da wanda muka sani wasu dabbobin na gida da daji, Allah ka san ko da nawa ne, Allah ka haɗa yawan su, Allah ka dinga ma annabi sallallahu alaihi wasallam tashi salati da su har zuwa tashi kiyama. Allah mi yawan kalkar duniya, Allah adadin yawan nasu, Allah tun da ka halarci duniya ila yawmil qiyamah, Allah ka sani, Allah ka mai da su salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu salati da su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada man salla alaihi min aljinni wal insi wal malaikati min yawma khalaqata ad-dunya ila yawmil qiyamati. Ya Allah kai salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayansa adadin Allah man salla alaihi min Allah adadin wanda suke ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati cikin aljanu ka san yawan su, Allah ko tilau ne, Allah kamar kuma annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Adada man salla alaihi, Allah adadin wanda suke salati ga annabi wal insi, Allah shi mutane, Allah ko tilau ka san su, Allah kamar kuma annabi sallallahu alaihi wasallam salati haka da su. Adada man salla alaihi, Allah adadin wanda suke ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati, Allah wal malaikati malaiku, Allah ka so ko tilau nawa ne, Allah ka ninninka su kuma annabi sallallahu alaihi wasallam salati su. Allah salati ya zo ko yawan nasa min yawma kalakata duniya, Allah tun lokacin da ka halarci duniya, Allah adadin yawan salatin ila yawmil qiyamah, Allah ka ninninka shi, Allah har zuwa haka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada man lam yusalli alaihi. Yace ya Allah kai salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam adadin Allah yawan waɗanda ba sa ma annabi salati, ma'ana kafirai wanda ba su musulunta ba, Allah adadin yawan su ka san su, Allah tun lokacin da ka Allah har zuwa Allah ranar cewa Allah ka san waɗanda Allah gaba ɗayan su za su musulunta, ka san za su mutu a cikin wannan, Allah adadin yawan su, Allah ka ninka ko tilin nawa ne, Allah ka yi ma annabi sallallahu alaihi salati da su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama yajibu an yusalla alaihi. Ya Allah kai salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah da jikokin annabi Muhammad kamar da ya zama wajibi Allah gare mu mu masa salati, tunda kai ne ka ba mu umarni kace inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lalle Allah da mala'ikunsa suna mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati, ba wai sun yi salati ba, ba za su yi ba, suna tam annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya sarar daina sai Allah. Saboda haka ya koyar da ku imani kuma ku zo ku yi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. To saboda haka Allah kamar yadda zama wajibi a gare kai ka ba mu umarni kace aqimu salata, matsayi da sallah, kace wa atu zakka da suke duk Allah su fitar da zakka, sannan kace kutuba alaikum siyamu. To Allah shi ma umarnin Allah shi ma salata Allah a bisa umarni aka yi shi. Allah ta'ala Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama yanbaghi an yusalla alaihi. Ya Allah kai salati ga annabi Muhammadu, Allah kai salati ga jikokin annabi, salatin ka jikokin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar da ya zama Allah wajibi ne ya kamata a gare mu Allah mi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati, domin wani imomin da Allah ya mana saboda annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa. Saboda haka duk wani abu da gani a yanzu wani sabo da ake yi a mutanen da waɗanda Allah ya sa duk wanda ya wannan saban ko wani annabi da al'ummarsa gaba ɗaya an halakar da al'ummar.
To a yanzu ana wannan sabon, amma abin da sa Allah ke ya ƙyale mu saboda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma al'umma annabi ne. Saboda haka duk wasu ni'imomi Allah ya mana saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka tunda mu Allah ya mana shi ya zama ma ya wajaba a garin mu annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin hatta la yabqa shay'un min salati alayhi. Ya Allah kai salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, salatin kuma ka hada Allah da jikokin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta la yabqa shay'un min salati ala, har ya zama Allah babu wani abu Allah wanda ya rage face na annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Allah kamar yadda ya zama ba wani abu Allah, duk wani abu Allah wanda yana annabi sallallahu alaihi wasallam da yake Allah ta'ala haka shi ba za ka yi salatin ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Ya Allah kai salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah salatin zaka Allah fil awwalina, Allah tun mutanen farko, wa salli ala sayyidina Muhammadin, Allah kai masa fil akhirina, Allah kai masa sallallahu alaihi Allah adadin yawan mutanen farko, Allah kuma kai masa annabi sallallahu alaihi salati Allah adadin yawan mutane ƙarshe. Allah mu ne mutanen ƙarshe, mu ne al'umma annabi. Allah al'ummar da kai ta baya ko tilon ka santa Allah ka hada haka kai ma annabi salati. Al'umma kuma Allah ta ƙarshe mu al'umma annabi, Allah mu ma kai ma annabi sallallahu alaihi salati adadin mu yawan mu albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yawmiddin. Ya Allah kai salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Allah wannan jama'a ta Allah a cikin jama'a kawai take madaukakiya ita ce jama'ar mala'iku. Allah kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati cikin Allah jama'a mala'iku wanda ma suna ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati Allah ila yawmiddin, Allah har tashin alkiyama kai ta ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa adihi alwasilata wal fadilata wad darajata rafi'ata wa ba'asu maqaman mahmudan allazi wa atahu innaka la tukhliful mi'ad. Ya Allah kai salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah salatin ka haɗa Allah da jikokin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa da jikokin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah wa dihil wasilata, ya Allah, Allah ka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ka ƙara masa wasila wal fadilata, Allah ƙara masa fadila wa darajata rafi'ata, ya Allah ƙara ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan daraja wata take madaukakiya, wadda ita darajar annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya santa sai Allah ta'ala, domin Allah ta'ala ce masa wa rafa'ana laka zikraka. Saboda wannan daraja ce babba wadda ba da ya same ta a cikin halittu gaba da sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka ce la ilaha illa za a ce Muhammad rasulullah. Saboda haka ba wanda ya samu daraja a cikin halittu sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin shi annabi Allah ce wa rafa'nahu makanan aliya, Allah ya ɗauka zuwa wani waje, Allah ya ɗauka zuwa wani waje maɗaukaki. To madaukakin wajen Allah iya wajen, to iya nan ya tsaya shi annabi Idris. Da kanan shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'ana ba abin da ya sama can ba wanda ya san daraja annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah da ya halice shi. Sannan kuma ya Allah wa ba'asu maqam mahmud allazi wa atu innaka la tukhlifu. Ya Allah da shi annabi sallallahu alaihi wasallam shike da wannan maqamul mahmud, domin Allah yana ce masa wa minal layli fatahajjat bi nafilatan lak asa an yaba salaka maqaman mahmuda. To sai ya zama wannan muqami na mahmud annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ma'ana yake da shi. To shine ya Allah ta'ala wannan muqamin da yake allazi wa atahu, shi kai kadai Allah, ma'ana shi kadai Allah kai ma alƙawarin wannan muqami. Innaka, domin Allah la tukul ma ka saba alƙawari, Allah annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai kai ma wannan alƙawarin. To saboda haka kuma kai Allah baka saba alƙawari. Allahumma ya rabbi shurna fi zumrati wa tahta liwa'ihi wasqina bi ka'asihi wa nafa'ana bi mahabbati, amin ya rabbal alamin. Ya ubangiji ka tada mu a cikin jama'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi zumrati wa tahta liwa'ihi, kuma na tashin kiyama Allah da yake shi da yake da liwa'il hamd ya zama Allah muna ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasqina min ka'asihi wasqina bi ka'asi, kuma ka shayar da mu wannan tafkin nasa da kace inna adaina ka kausa ya rasulullah. To wani tafkin alkausa ya zama Allah muna cikin wanda za mu sha a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anfa'ana bi mahabbati, sannan kuma ubangiji ka amfanar da mu wannan soyayya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana za ta mana amfani duniyar lahira. To Allah amfanin nata Allah ka ba mu amfanin nata Allah sosai, Allah mai yawa a nan duniya ka ba mu amfanin ta kuma mai yawa a lahira. Amin ya Allah ka amsa wannan addu'a ya rabbal alamin, ya ubangijin halittu. Alhamdulillah za mu tsaya a nan sai a darasi na gaban Allah kai mu.
Allah, dukkan waɗannan salatai da muka ji, Allah albarkacin wannan salatan ka cika zuciyarmu da ƙaunar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shafa komai a zuciyarmu, ka cika ta da ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raya harshen mu, Allah, da yi mu annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ka saba daga cikin bayin ka yardadu, Allah, waɗanda suke ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Allah ka yarda da mu, ka sa da mu ka yardadu albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.